Mutum fa sai ta cewa kai sauran kiris fa wane ya halakar da ni. Eh, ga kuma wannan wanda shi kuma ya riga ya tsautsai ya kama shi ne, ya ce ya laita lam attakhiz fulanan khalila laqad adallani an dhikri ba'da idh. Shi tsautsai ya riga ya ritsa da shi, Allah ya tsare mu. Ala ayyi halin dai hawa haka kuma haddadiya su sun hada da wulu da tashaddud ya wuce ka'idan ilimi. Ku kula da wannan. A lokaci guda ana fada da sururiya, ana fada da haddadiya. Dole ne a fada da biyun nan, da sururiya da haddadiya. Sururiya sun taɓarɓare, haddadiya sun wuce iyaka. Dole ka tsaya tsaka-tsaki. In ka zafafa da ba ka da doka, kama wanda ya ce shi gaba ɗaya duk ɗan biɗa ba a bin shi sallah, zafafawa ne, zafafawa ne na wuce iyaka. Waye ce ɗan biɗa ba a bin shi sallah? Kun san tarbiyyar wata ƙungiya ce ta kama mutane, kuma wannan ƙungiyar ba da ilimi ta aiki ba, ba da ilimi ta aiki ba. A wurare da yawa ta yi aiki ne da abin da ra'ayinsu ya ba su ko wasu masu cajin ƙungiya suka gaya musu. Sun ce ba a yin sallah bayan duk wani dan bid'a. To wannan a gida har yau bata saki wasu musulmi ba.
An ce ba a cin yankan
Eh, ba a cin yankansu, ba a kaza, ba a kaza, ba a kaza. Amma in ka karanci sunna sai ka ga ba haka abin bai yake ba. Dan bid'a zai yi sallah, dalili maslaha na al'umma ya sa shine limamin wuri, za ka yi sallah a wurin, za ka yi sallah wurin, ma dama bid'a shi bata kai ga kafirci ba. Amma in bid'a shi ta kai ga fitar da shi daga musulunci, ai ko shi ɗaya yayi ma ba a so. In bata kai ga nan ba, za ka yi sallah bayan shi ba, za ka yi sallah bayan shi. Shi yasa da'awa ce da take tafiya da ilimi da mayyaza abubuwa. Wannan ga gidan shi, wannan ga gidan shi, wannan ga gidan shi, sai ka ga abubuwa na tafiya daidai. To malam ne da ƙarshe yake cewa wannan sun saba ma san zuciya, sun biye ma san zuciya, sun saba ma sunna. Kuma wanda ya shiga wuta ba ana nufin wai lallai sai kafiri ba ne. Fannaru qad yadkhuluha al-asi, wato wuta mai sabo na iya shiga wuta, walau lam yakun kafiran, ko da ba kafiri ba ne, mai sabo na shiga wuta. Mun sha jin wannan tafsirin aya kamar yadda Imam Sa'di yake gaya mana ayan nan da take cewa ga ta nan ta kwanta mu ne wuraren Gafir ne.
منهم مؤمن ومنهم كافر.
A'a, ba wannan ba, ba minhum zalimun minhum kafir ba. Wannan ayan da take magana thumma awrathna alkitaba allazi nastafaina min ibadina wa minhum zalimun li nafsihi wa minhum muqtasidun wa minhum sabiqun bil khairati bi iznillah. Waɗannan ana maganan musulmi ne. Allah ya gadar da littafi ga su. A cikinsu akwai zalimun li nafsihi, cikin musulmin wanda ya zalunci kanshi. Wanda ya zalunci kanshi ana mai azaba a kabari, musulmi ne ko ana mai azaba a kabari ko kuma a ranar alkiyama sa shi a wuta na dan lokaci. Wa minhum muqtasidun, shi wannan irin haramun ya aikata, halal ma wajibi ma ya ki, shine zalimun li nafsi. Wa minhum muqtasidun, a cikin musulmi akwai dan tsaka tsaki wanda yake shi yana tsayawa akan wajibai yake yi, mustahabai kuma oho ba a kula su, makaruhai yana yin su, haramun yana gudun su. Muqtasidun wannan yana tsira shi ma ranar alkiyama, alhamdulillah. Amma akwai na gaba da shi, wa minhum sabiqun bil khairati bi iznillah, Allah ka sa mu cikin su. Akwai kuma mai tsere sauri rige-rige wurin aikin alheri, shi wannan da mustahabi da wajibi kusan bai rabe su, abin yi ne kawai. Na filfili kamar yadda yake farilla haka yake na filfili.
Yadda yake azumin Ramadana haka yake na nafilfili, ko na Litinin da Alhamis, ko kuma na uku a cikin tsakiyar wata da sauran waɗannan nafilfili. Haka salloli yana musu nafilfili na farillai ɗin nan, rawati kullum yana yin su kamar na farillai. To wannan shine sabiqun bil khairat. To shi wannan aljannar shi daban take. Allah mai iko ne ya sa mu cikin shi, domin Allah yana yatsun biyu, wato abin nan na zuciyan bawa, in ji Annabi sallama, hadisin Muslim, yana tsakanin yatsu biyu na Allah, yana juya zuciya yadda ya so. Mu roƙi Allah, Allah ya juya zuciyarmu zuwa ga san addini da nafilfili da ibada da tsara dokokin shi. Sai kamar yadda muka jiran nan, mu daina yin abu kawai da ƙwaƙwalwa ba addu'a. Ai Allah ya sani. A'a, sai ka roƙa kuma, dan yana son roƙa. Ya Allah, ka juya zuciyarmu zuwa ga addininka. To mu yawaita wannan. Duk abin da muka ji, sallar dare Annabi sallallahu alaihi yana karatu, ya zo ayar azaba sai ya tsaya ya nemi tsarin Allah. In ya zo ayar ni'ima da gafara sai ya tsaya ya roƙi gafara. Addu'a muhimmin abu ne fa. Addu'a huwa ibada. Mu tashi tsaye wurin addu'a. Addu'a, ka roƙa komai na alheri ka ji roƙa, komai na sharri ka ji nemi tsarin Allah. In ka ji caran zakara ma, ya addu'a, saboda kar ka bar kafa ta wuce ka. Sannan yau Juma'a, kafin rana ta faɗi, lokutan addu'a ne, lokutan addu'a ne. Don akwai sa'a ɗaya bawa ba zai dace da wannan sa'an yana addu'a ba sai Allah ya karɓar mishi duk koma menene. Amma wata sa'a ce, Allahu alam, amma dai cikin bayan la'asar take, kamar yadda waɗansu asaru da muka karanta a Mawaɗa ya nuna mana haka. Mara kira sallah sai mu, amma bari mu tsaya a nan daidai nan wurin, sai a kira sallah. Fa naru qad yadkhulaha asi wa lam yakun walau lam yakun kafiran dukulan muwaqqatan, shiga na dan lokaci, thumma yakhruju minan nar, sannan Allah ya fitar da shi ko shi ya fitar daga wuta da izinin Allah. Amma man kana mufaraqatuhu, na wanda ya zamo ya rabu da gaskiya da laifi wanda yake mukaffira, laifi wanda yake iya kafirta mutum ne shi, fa innahu yakunu khalidan mukalladan fin nari. Allah ya tsare shi, wannan zai zamo dawwamamme a wuta ne, ba zai taba fita ba saboda laifin shi na kafirci ne. Bari a kira sallah. Na an canza layi ne komai ne gari. Wa huwa man amana bima fi hadha alkitabi. Faɗin malam nan mawallafi da ya ce duk wanda ya imani da abin da yake cikin wannan littafin, wa taqadahu, ya kudurta abin da ke littafin nan, min ghairi ribatin, ba tare da shakku ko kaikayi a zuciyar shi ba, fi qalbihi wala shukukin, ba wasu shakku da yake, ya yarda da duk abin da ke littafin nan, ya ɗauki manhajin mai rubutu. To shine malam zai mana sharhi, ya ce hazal kitabul lazi huwa sharhu sunna lil Barbahari, yana nufin wannan littafi sharhu sunna na al-Imam al-Barbahari, innama huwa tawdihun lima fi al-kitabi was sunna, yana bayani ne ga abin da yake littafin Allah da sunna manzo Allah sallama, wa dhikrun li usuli ahli sunna, kuma ambato ne ko tunatar da mu ne ga abin da yake aqida ahli sunnati wal jamaa. Fa hadha al-kitabu kama sammahu sharh usuli ahli sunnati wal jama'a, kamar yadda ya mai suna sharhi ne na usulin ahli sunnati wal jama'a, wa huwa ma'khuzun min alkitabi was sunna, an ciro duk abin ciki ne daga Alqur'ani da sunna, wa ma alaihi salaful umma, da abin da musulmin farko suke kai, min ghairi ribatin fi qalbihi. Malam ya ce in ka yadda da littafin nan babu kaikayi a zuciyanka, dan da yawa za a ci kai wannan ya zafafa. Amma man kana yazharu al-iman bil usuli, wanda ya zama yana bayyana imanin shi da usul, cewa shi ya yadda da usuli kawai, tushen aqidar, walakin inda riba fi qalbihi, amma yana shakku a zuciyar shi game da aqidan nan ta Ahlus sunna, aw shakkun, ko yana shakku fi qalbihi, a zuciyar shi, fa haza la yakunu mu'minan, Wannan ba ma sa shi cikin muminai. Ya kuna murtaban wal iyazu billah, wannan mai shakku ne. Ana samu cikin ɗaliban ilimi za a ga ana tafiya tare, wasu shakku suke yi, ba su yadda ba, amma yanayi da wada iya riƙe su. Murtaddan, wannan ya zamo ya yarda domin ya yi musun aƙida na Ahlus sunnati wal jama'a da ke cikin kitabu was sunna. Fa yakunu min ahlin nifaqi, zai zamo cikin mutanen munafinci. Fala budda an yusaddiqa bi qalbihi, babu makawa dole ne ya gaskata da zuciyar shi, ma yaquluhu lisanuhu min alhaq, abin da harcen shi ke faɗi na gaskiya, to dole ne zuciyar shi ma ta gaskata haka. Fa huwa la yaqsud rahimahullah tazkiya tazki fa huwa la yaqsud rahimahullah tazkiyata kitabi. Shi malam Allah ya ramishe shi ba yana nufin yayi tazkiyar littafin shi ba ne. Shine malam yake mana sharhi, ba wai yana nufin cewa littafin nan nashi dan ya rubuta shi duk wanda bai yarda da shi ba ya kafirta ba. A'a, yana nufin wanda bai yarda da asalin littafin ba na riƙon Alƙur'ani da sunna ba, shi yake nufi ya zamo ɗan bid'a, amma ba littafin akan kanshi ba. Domin kama ya zunnuhu ba'duhum, kamar yadda wasu suke zato cewa ya taskiyantar da kanshi, wa inna ma qasduhu taskiyata ma tadammanuhu min usuli ahli sunna wal jama'a. Abin da yake nufi shine taskiyantar da abin da aqidar ahli sunna wal jama'a ta kunsa, shine yake nufin wanda bai yadda da shi ba. Bari a kira sallah. Bayanin da malam yayi yana da kyau mu fahimci wani abu. Malamai sun daɗe da irin wannan. Akwai abin da ake ce mai shaja'a ilmiya. Muna iya ce ya buga ƙirji, amma ba buga ƙirjin ba, yaƙinin su kan abin da suke kai, sai su faɗi kalma wacce take nuna yanke wannan abin shi kaɗai ne tsira, ko wannan abin da suka rubuta to shi ne kaza. Da yawan malamai sun yi irin wannan, ba Barbahari ne kawai yayi ba. Amma abin da Malam Fauzan yake koya mana shine Barbahari ya faɗi wannan kalmar ne da nufin abin da littafin ya ƙunsa na daga dalilan da aka dogara kai, shine abin da za mu ɗauka a mahanga mai kyau. Mu ɗauki misalin Abu Dawud, mai Sunan Abu Dawud ko Sunan Abi Dawud. Lokacin da ya yi risala zuwa ga ahlu Makka, yana bayyana musu labarin littafin nan da ya yi. In ka karanta Kutayyib ne ƙarami, za ka sha mamaki irin yaban da ya ma littafin shi, ya doke wannan. Don ina iya tuna daga cikin kalmomin da suke zuwa mun zuci na yaban littafin, yana nuna dukkan hadisin da ka gani a littafin nan to yana da kyau. Dukkan hadisin da bai kawo ba kwatankwacin kalman shi kenan, to ba hadisi ba ne. Dukkan abin da ya kawo ya doke na kusan koma wane ne ya kawo, bi ma'ana ya yanke magana kai tsaye. Shi ne Nasir da Albani da yake ta'aliki kan wannan yake nuna a'a, a ciki ma ko da ya shiru kan wasu hadisai din ya ce fa huwa salih, akwai waɗansu hadisai ma na ƙarya a ciki. Zaka ga kuma suna ma Imam Bukhari raddi sosai kan ƙadiyoyi. To shi yayi dan Kutayyib risalatuhu ila ahli Makka. Haka yin ka ɗauki wannan littafin nan na Malikiya na Ibn Rushd, ya sunan shi? Bidayatul Mujtahid, kuma ya ce wa Nihayatul Muqtasid. Ana ta ɗan kai komo a zance, ai kaza kaza kaza, ilimi bai ishe shi ba ne, menene kaza. Sai littafi ya ce duk wani mujtahidi, mujtahidi shine matakin koli na ilimi, to ga littafin nan, nan ne mafarin shi. Kuma wanda ya kai ƙarshe a ilimi ya taɓa bangoma, Ana taɓa bango? Nihayatul muqtasid, wanda ma ya taɓa bango a ilimi ba zai fita daga littafin nan ba. Wato.